من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a 9 ga watan Jumadal Ula ko Rabiul Awwal shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 15 ga watan 10 miladiya ta 2021. Karatun littafin Minhajul Muslim. Yau insha Allah ta'ala za mu gama kitabul babul mawaris ɗin nan duka. Magana kan gado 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 ne yau za mu gama insha Allah ta'ala. Sai zama fara gane karatun duka. Yanzu wani ana ganewa ba a ganewa, haka dai muke ta turawa dai. Muna magana ne akan mirasu zawil qurba, gadan ƴan uwanka wadda asali ba su da gadanka. Mun faɗi cewa akwai mutanen da ba su da babu gado tsakaninka da su, kamar muka ce jikokinka ta ɓangaren ƴaƴanka mata, ƴaƴan ƙannenka mata, ƴaƴan ƙanwar mamarka, ƴaƴan yayar mamarka, duk wannan baka da alaƙa da su, ko ƴaƴan wani daban. To amma muka ce akwai lokacin da za a samu wani juyin juya hali ya faru sai kuma su gaje ka. Mun gane? To wannan gadan shine abin da yanzu muke taunawa a kai. Mun ba da misalai, mun ba da misali guda ɗaya. Za mu tashi misali na biyu wadda malai yake cewa muka ce misali, malai ƙara cewa mas'alatun ukura, ga wani misalin na wadda da tsakaninka da su babu gado amma yanzu zai yi su gaje ka. A ce halikin mutum ne ya mutu ya bar an binti bintin, ya bar ‘yar ‘yarsa, jikansa ta ɓangaren ‘yarsa kenan ba? Kaga asali ba ta da gadon shayi, tunda babanta wani daban ne, ba ‘yar gidansu ba ce. ‘Yar ‘yarsa, jikarsa ta ɓangaren ‘yarsa mace, wa ibn ukhtin shaqiqa, da kuma ɗan ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Kaga ɗan ƙanwarsa ai ɗan wani ne, ba ce ɗan ƙaninsa ba, sai aka ce ɗan ƙanwarsa, baban shi wani ne. To sai ya bar ‘yar ‘yarsa da ɗan ƙanwarsa, duka ba su da gadonsa. Wani mutum biyu. Na uku, da kuma ibn ukhtin li ummin, da ɗan ‘yar uwarsa, ‘yar ƙanwarsa. An gane ai, ɗan ƙanwarsa amma uwarsu ɗaya. Da yaron da uwarsa da shi mamacin uwarsu ɗaya. Wannan ƙanwata ce, uwarmu ɗaya, to tana da ɗa, ƙanwata ta mutu, ta bar ni da ɗa. An gani? Ƙanwata ta mutu ta bar da ɗanta, bai da gado na ai akwai babansa. Wayannan duka ba su da gado na. Malam sai ya ce to aka sami irin wannan matsalar. Mutum uku. Na huɗu, wa binti akhin li abin, da ƴar ɗan uwanka wadda kuke uba ɗaya, ɗan ƴar ɗan uwanka, kana da ƙani babanku ɗaya, to ƴarsa. Mun gane? Malam su yanzu ya za a yi? Falil bintil binti nisfa, ƴar ƴarka kenan, jikarka ta ɓangaren ƴarka mace ba, tana da rabin dukiya, saboda mirasu ummiha, za ta zo matsayin mamatta ne, ta ci gadon mamatta, saboda mamatta ita kaɗai ka haifa a duniya. Kaga inda a ce mamatta ce ke da rai, nawa za a ba mamatta? Rabi ba? To yanzu ita da zo gadon mamatta ne, yanzu an ci rabi. Allati nazala manzilatiha, wadda yanzu ita wannan yarinyar za ta karɓi gadon mamatta ne, ita yanzu ta fita. Wal ibni ukhti shaqiqatin nisfa, dan 'Yar uwarka, ɗan ƙanwarka, uwa ɗaya uba ɗaya, shi ma za a bashi rabi. Kaga a nan namiji ne amma an bashi gadon mace. Ko? Namiji na cin rabi ne? Ai baya ciki. To amma an bashi gadon mace. Me yasa? Malai ce fardu ummi allati nazala manzilataha. Yanzu ba shi ake ba gado ba. Ana ba shi gadon mamarsa ne. Mamarsa din ai rabi ne. Idan yanzu misali na mutu, na bar ƴata ƙwaya ɗaya rak a duniya da ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya. Ai gado gida biyu za a raba musu, ƴata rabi, ƙanwata rabi. Mun gano nan? To sai zama babu ƴattawa sai ƴarta. Babu ƙanwattawa sai ɗanta. To ƴata sai da zo jikata ta ɓangaren ƴata sai da zo matsayin mamatta. Ɗan ƙanwata sai ya zo matsayin mamarsa, sai ya karɓi gadon mamarsa, ita ma ta karɓi gadon mamatta. Wannan kan ba ma wahala. Walaysa li ibn al-ukhti li um shay, malici amma ɗan ƴar uwarka uwa ɗayan nan bai da komai. Li'anna ummuhu allati nazala manzilataha, saboda mamarsa da ya zo ya tsaya a matsayin mamarsa ɗin ghairu warisatun, mamarsa ba da ba ta da gado. Li hajibiha bi binti sulbi, saboda ƴarka ta cikinka za ta hana ƴar uwarka ta ɓangaren uba cin gado. Ina? Uwa, ta ɓangaren uwa cin gado, nagode. Ta ɓangaren uwa cin gado. To tunda yanzu babu ita ƴar tawa amma akwai ƴarta, kuma shi ma wannan babu uwa, babu uban uwar tasa ko? To amma akwai ɗanta. To yanzu wannan ƴar ta yadda za ta hana uwarsa cin gado inda ƴar ta na nan, to yanzu wannan jikar taka ta ɗan shi ta ma shi ma wancan cin gado. Haka bai tafiya kawai. Kama anna bintul akhi, malice hakan nan ƴar ɗan uwa li abbin, ƴar ɗan uwa na uba ɗaya. Mun ce akwai ƴar ɗan uwa na uba ɗaya ba? Da ni da babanta uba ɗaya, to ƴarsa ita ba ta da komai. Laisa laha shay, ba ta da komai. Li'anna man adallat bihi fa nazalat manzilatuhu huwa al-akhu li ab mahjubun bi shaqiqa. Saboda wanda zo tsaya a gurbin sa shine ɗan uwana wanda muke uba ɗaya ba? To ai idan yana nan ma, in dai kanwata uwa ɗaya uba ɗaya tana, ai bai da gado na ai. To yanzu wannan ma haka, ƴar kanwata uwa ɗaya uba ɗaya ta hana ƴarsa shi ma cin gado. Mun gane? Fal mas'alatu min ithnaini, malaci da haka idan aka tashi rabon gadon nan ba wani tashin hankali, za a raba kuɗin ne gaba ɗaya gida biyu. Li wujudin nisfa fiha, saboda masu cin gadon duka rabi rabi ne suke ɗauka. Fa nisfuha wahidun li bintil binti, rabi in ka raba gida biyu ya zama nawa? Ɗaɗɗaya ba? To sai ka ɗauki ɗaya sai ka ba ƴar ƴa, jikanya kenan ba? Li'annahu mirasu ummiha, saboda shine gadon uwarta. Wal ibnu shaqiqatu wal ibnu al-ukhti shaqiqati nisfa, dan kanwata uwa ɗaya uba ɗaya shi ma sai a bashi rabi. An gane? Miras ummihi shine gadon uwarsa. Al-ukhtu shaqiqa wadda uwarsa kanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya, dama rabi ne kasanta, sai a bashi gadon uwarsa. Walaysa li ibn al-ukhti li um shay, shi kuma dan ƴar uwa wadda muke uwa ɗaya, dan ƴar uwa ta wadda uwar mu ɗaya bai da komai. Li'anna ummuhu allati nazala manzilata ma'zum bintu sulbi, mamarsa da ya zo tsaya a gurbinta, to ƴata ta ciki na ta za ta hana mamarsa ma cin gado balantana shi. Walaysa li binti al-akhi li ab shay, haka nan ƴar ɗan uwana wadda muke uba ɗaya ita ba ta da komai. Li'anna abaha alladhi adlat bihi, da babanta da ya haɗa ta da ni, wa nazala manzilatuhu, ita kuma ta zo ta tsaya a matsayinsa, mahajun bi shaqiqa, kanwata uwa ɗaya uba ɗaya ta na cin gado kama ta kaddama. Malai ce game da mun faɗa ya ɗazu. Wannan masala ta ƙare. Masala ta gaba, halikun haliku khalatin, mutum ne ya mutu ya bar innarsa, kinan kanwar babansa ko kanwar mamarsa ko yar mamarsa, inna. Wa ammatin, ya bar gwaggwansa, kanwar babansa ko yar babansa. Falil khalatu sulusi, ita yanzu kanwar mama ko yayar mama su biyu mutu ya bari a duniya. Daga kanwar mamarsa sai kanwar babansa, duk duniya su kadai ya bari. Asali ba su da gadon sai ko? To yanzu amma tunda babu kowa sai su, malai ce to yanzu kanwar mama sai a raba kuɗin gida uku sai a bata ɗaya. Li'annahu mirasul um, saboda yanzu ana bata ne saboda gadon mama ta take karɓa.
Gadon mamata za a bata. A kanwar mamata ce ai. Kanwar mamata ce ba? Ko yar mamata ce ba? Ba mamattawa. Ba mamar mamattawa. Ba kowa sai ita. A dan ɓangaren mamata ita kadai nake da duk duniya. Ta ɓangaren babana kuma sai kanwar babana ita ma ƙwaya ɗaya. To yanzu ya za a yi? Sai a ce ke kanwar mamarsa ya mutu, zo ki tsaya yanzu ke ce uwarsa. Kun gane sannan? Ita ce uwa, dama uwa ce ba? To sai a ɗauki 1/3 a bata, shine dama gadon mamata ba? 1/3 a cikin UC. Allati ajal biha wa nazala manzilatuha, wanda dama ma da ya ce shine gadon mamata da ta tsaya a matsayin mamattawa. Yanzu gadon mamata take karɓa. Walil ammatu sulusani, goggona kanwar babana ko yayar babana za ba biyun, ka san raba gida uku ai. An ba waccan ɗaya, saura nawa? Da aka raba uku an ba waccan ɗaya, saura biyu ba? Biyun sai a ba kanwar babana albaqi li'annaha mirasu ma'allal bihi wa huwa al-abu. Ita yanzu a nan wanda take zuwa ta ci gadon sa shine gadon babana, ita kuma take ci. Ha, wacce ma ta ci gadon mama ta ballanta na an magana Allah ne yayi. To yadda wasu ci gadon mamata, ita ma wannan sai ta ci gadon babana. Sai a ba yanzu da a ce na mutu a duniya na bar babana da mamana ne kadai a duniya, mamata nawa za a bata? Za a raba kuɗin gida nawa? Uku. A ba mamata nawa? Babana nawa? To wannan ma haka za a musu. Kanwar mama ɗaya, kanwar baba biyu. Ta ci gadon mama, wannan ya ta ci gadon baba. Shikenan fa. Ana ba wahala. Na yi kana ganewa sosai. Wata ran ne aka cakuɗa sai rikici abin ko? Wannan ba rigima. Malik cewa wal abu asibin, baba kuma dama shi ta asibi yake, sai idan mai farilla ya ci sai ya kwashi sauran. Yarisu ma abqatil farud, yana cin abin da farilla ta rage ni. Haka za. Malik to yanzu ga yanda abin yake, fal mas'alatu min salasatin. Gaba ɗaya kuɗin za a raba shi gida uku ne. Liwujudi sulusaini fiha, saboda akwai 1/3 a ciki, akwai 2/3 a ciki. Fa thulusuha huwa wahidun li khala. Ɗaya cikin ukun sai a ba wa kanwar mama, li'annaha bi manzilatil ummi, saboda tana zuwa matsayin uwa ne. Allati ajlat biha, wadda uwar ce dama ta hada ta da ni ai, haka ne? In ba dan uwata mai haɗina da ita babu. Wa nazalat manzilatuha, sai ta zo gurbin mamatta, wa sai ta tsaya ta karɓi gadon mamata. Wa thuluthaha wa huma isnani, malai ce biyu bisa ukun da ya rage kuma lil ammatu, sai a ba wa goggona, li'annaha bi manzilatil abbi, saboda yanzu tana zuwa da tsaya a matsayin babana ne ita, allazi ajlat bihi, wanda ita ta hada ita, babana shi hada da ita ai, ita wannan din. Wa huwa asibun, babana kuma daman abin ya rage, abin da ya rage ne zai zo ya kwashe. Yahuzu ma abqatil fara'id, zai kwashe gaba ɗaya abin da gado ya masu farilla suka ci farillar su, abin da ya rage shi kuma sai ya kwashe duka. Wannan shine ƙarshen wannan yamutsin. To malai ce ga wasu faɗakarwa. Wannan babu ɗaya bisa biyu bisa, babu wani rikicin sosai. Kawai zai ɗan maka wasu bayanai da zai ɗan tattare maka bayanan gadon ƴan uwa, sai kuma mu shiga magana akan rantsuwa da bakanci. Abu na farko malai ce la yurasu zawil arhami, ɗan uwa ta ɓangaren uwa da ɗan uwanka da bayi da gadon ka ba zai ci gado ba, wanda ba sa cin gadon ka, mun gane? Kamar ƴar ɗan ƴar ƴarka, ɗan ƴarka, ƙanwar mamarka, ƙanwar babanka, irin wayannan ba sa cin gadon ka. Malai ce to suna iya cin gado ne ma wujudi la yurasu, ba su cin gado, ba sa cin gado ma wujudi sahibu fardin aw asibin, in dai akwai mai cin farilla ko akwai wanda idan an gama rigima zai kwashe sauran, to ba su da gado. Idan ka mutu ka bar misali babanka, ai asibi ne, yan uwa ba su da, duk duniya babanka ka mutu ka bari, amma ga ƙannan mamarka, yayin mamarka, jikokin mamarka, duk sun zama taron tsitsiya ba shara. Baban sai ce sai je banki ce a bashi, a mai transfer kuɗin gaba ɗaya zuwa account ɗinsa. Wallahi ba su da konira. Shi asibi ne ai. Ko kuma ya zama akwai mamarka, akwai farilla ba? Yanzu za a cire 1/3 farillan mamarka, sai a nemo wani namiji da yake kusa da kai ko babanka sai ya gaji sauran.
Maliki cewa li anna al-baqi anil furudi yaruddu ala ashabil furudi. Maliki idan aka samu ma misali masu farillan ga sunan, amma kuma idan aka bashi farillarsa kuɗi zai rage, babu wanda zai gada. Maliki yanzu ya za a yi? Wannan abin da ya rage za a ƙara miyar wa mai farillan ne. Mun gane sanan? Mai farillan za a ƙara miyarwa ma hatta la yabqa shay. Maliki har sai ya zama babu komedi ya kwashe. Misali kaman yarka, nawa ne farillarta? Rabi. Kanwar ka uwa ɗaya ba ne farillarta? Rabi. To sai zama duk duniya ba wanda ka bari sai yarka, sai kanwarka, duk duniya sai mamarka. Mun gane? Idan aka ba wa mamarka 1/3 na dukiyarka, saboda baka da kowa sai ita, nawa zai rage? Biyu cikin ku ba? To babu kowa, amma ga kannan mamarka, ga kannan babanka mata, mun ce ba su da gadon ka yi. To yanzu ba za a ce to kannan baban shi mata zo ku karɓa, a'a, ba za a ce su karɓa ba. Sai a ce to mama kwashe biyun birraddi. A nan an ba ta 1/3 farilla, biyun da ya rage an miyar mata ne, ba gadon ta ba ne na farilla, ba tasibi, ita ba ta tasibi, mace ba ta yin tasibi, mayar mata akai. Gwanda kuɗin a hannunta da a ba wa wayannan tarkacen. Illa an yakuna sahibul fardi ahad az-zawjayn. Malai ce sai dai idan ya zama wanda ya ci farillan tsakanin mata da miji ne. Fa yana idin yurasu wal arham. To a nan ba za a miyar wa mata ba, ba za a miyar wa miji ba, sai a ba ƴan uwa. Amma wannan magana ce maganar sa ana, amma mai littafin Rahabiyya da sharhu Rahabiyya da Suyudi a cikin Almawaris duka suka ce mata da miji ma ana musu gado. Uthaymin ma aka yi rinjara a cikin sharhin da Sahih Muslim cewa ana miyar da gadan mata da miji su ci farilla kuma a musu arraddu. Ana yi tsakanin mata da miji. Yace abin da ya hada yanzu misali muka ce idan na mutu sai na bar kanwata ita kadai a duniya, za a bata nawa farko farillarta? Rabi. Rabi ba? Ai rabin da za a miyar mata raddi aka mata ba? An miyar mata ne ai. Saboda gwanda a bata da ba wa mutane nesa ba. Sai suka ce to idan a duniya ya zama baka da kowa sai mata da miji, ba ni da kowa sai matata, duk duniya ita kaɗai nake da, ko mace ba ta da kowa sai mijinta. Idan yanzu ma su biyu ne kaɗai suka rage, mijin bai da kowa, ita ma ba ta da kowa, to sai aka waye gari mata ta mutu, nawa ne gadon mijinta? Ba su da ɗa. Rabi ba? To idan aka ba shi rabi farilla, to malamai suka ce ana rabin ma ana miyar mishi da raddi shi ma, gwanda a bashi da nemo ƴan uwa a ba su a nesa, saboda shi ya fi buƙatuwa ga dukiyar matar sama da ƴan uwan matarsa. An gane? Wadda ba su da gadonta. Falau halaka halikun an akhin, malai shiga wani misali inda a ce mutum zai mutu ya bar akhin li um aw li ab, ya mutu ya bar dan uwansa uba ɗaya ko dan uwansa uwa ɗaya. Mun gane? Kenan ba shaƙiƙi ba. Mutum ne mutu ya bar ƙaninsa uwa ɗaya ko ƙaninsa uba ɗaya, wa an ammatin, kuma ya bar ƙanwar babansa. Haza tarikatu kulluha. Shi wannan ƙanin babanka ɗin, a ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya, ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya ko ɗan uwanka da kuke uba ɗaya, cewa ne mutum ne mutu ya bar, ko ya bar ƙaninsa uwa ɗaya ko ya bar ƙaninsa uba ɗaya, sai kuma ya bar amminsa ƙanin babansa. To yanzu a nan malai yake cewa shi ɗan uwanka wanda kuke uba ɗaya ko ɗan uwanka da kuke uwa ɗaya, gaba ɗaya abin da ka mutu ka bari zai kwashi. Walaysa lil ammati shay. Ita wannan innar amma mace ce, innan nan kanwar babanka ko yar babanka bata da komai, bata da komai. Mun gane? Inda namiji yana da kuɗi yayi, ai ba hannun namiji cin gado, dan uwan bawa ana ba shi gado, amma mace ba a bata. Li'annaha min dawil arham, malishi saboda tana cikin yan uwa ne. Walam yabqa min at-tarikati ma turas ma turithuhu, abin da kuma aka rage din ba wanda ta gada yi, ko za ta tara bawa dan uwanka ne, baban ku ɗaya, maman ku ɗaya, duk zai hada ya kwashi. Kama law halaka halikun an ummin, misali kama a ce mutum ya mutu ya bar mamarsa. Misali misali sake bayarwa, mutum ne ya mutu ya bar mamarsa, wa khalatun, ya bar innarsa, kanwar mamarsa ko yar mamarsa ba. Fa inal malu li ummi fardan. Kaga yanzu ya mutu ya bar mamarsa, ya mutu ya bar Ƙanwar mamarsa. An gane? Ya mutu ya bar mamarsa, sai ya bar ƙanwar mamarsa. Mamashin tana nan kuma tana da ƙanwa. Fa inal mali lil ummi fardan wa raddan. Sai a ce mama ki ɗauki 1/3 farillaki. Sannan kuma mama biyun uku cikin uku ma da ya rage shi ma za ki karɓa ne bin raddi. Wa laysa lil khalati shay. Ƙanwar mama ba ta da komai. Ga mama me haɗa ka wata ƙanwa ta ƙanwar mama da kuɗi na kuma. An gane ai. Ga mamar kuma ai dama sai babu mama za ta zo matsayin mama ba. To mamar tana nan, da haka ita sai ta yi haƙuri ta koma gefe. In mama ta samu sai ta ɗan san mata can. Eh mana. Amma law halaka halikun an zaujatin, malaci amma inda a ce misali mutum ya mutu ya bar matarsa. Mun gane? Ya bar matarsa. Wa bintu akhin, da ƴar ƙaninsa. Mun gane? Matarsa da ƴar ƙaninsa. Fa yana lizawjati arbu fardan, matarsa za a ba ta 1/4 farilla, haka Allah ya ce ba? Yawwa, tunda ba ɗa. Wal baqi li bintil akhi, abin da ya rage kuma sai a ce ƴar ƙaninka ta zo ta kwashi gadon ƙaninka. Li'annaha tanzilu manzilati abiha, dan tana zuwa gurbin babanta ne, wa huwa asibun, babanta tasibi zai inda yana da rai, yahuzu ma tabaqal furut, abin da farillai suka rage zai kwashi. Yanzu babu shi. Shi malam kusa ya ce abin nan tsakanin mata da miji ba a raddu ba, shi yasa ya wannan fatawar. Ba'un na biyu, zul arham, malam ce da aka samu ƴan uwa inda ijtima'ihim, ƴan uwa ne suka haɗu a waje ɗaya gaba ɗayan su da fadika. Mun gana sanan? Ƴan uwa ne ga su nan barjak. To amma malai ce ga su nan mataki mataki mataki, yunzaru ilaihim, za a kalle su ne wa ka'annahumul warasatul asaliyina. Malai ce za a kalle su kaman su ne masu cin gadon na asali, min ashabil furud, cikin ma'abuta farilla, wal asabat, da masu yin ta'asibi. Fala ala yahjibul adna, na kusa da mamaci zai hana na ƙasa cin gado. Wa shaqiqu yahjibul abbi, mai uwa ɗaya uba ɗaya zai hana mai uba ɗaya cin gado. Misali aka ce wannan ɗan ƙanwarka ne uwa ɗaya uba ɗaya, wannan ɗan ƙanwarka ne uba ɗaya. Kun gano sannan? Ɗan ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya zai hana ɗan ƙanwata uba ɗaya cin gado. Yawwa, malai su haka ake tafiya. Yadda da wannan tana nan ƙanwata ta hana wannan cin gado, to haka ɗan wannan ma zai hana ɗan wannan ɗin. Haka abin yake tafiya. Wanda tasawi fi daraja, malai amma idan ya zama matakin su ɗaya, wal qurbu, kusancin su da mamacin kuma kuma kusanci da mamaci ma ɗaya, yatasawuna fil irs. Anan malai za su yi tarayya wajen gadon. Fala yafdulu ba'dhum ba'da, ba za a fifita wani akan wani ba. Wa yakunu lidhakari mithl hazil unsayayn, a nan malai ce sai zama za a musu lizzakari mithl hazil unsayayn. Misalu zalika, malai ce ga misali. Muhammad Masi, kana gane mai? Ga misali, halikun, mutum ne ya mutu ya bar binti bintin, yar yarsa. Mun gane karatun? Mutum ya mutu ya bar yar yarsa, wa an binti bintil binti. Kun gano nasar? Yar yar yarsa. Yawwa. Kun ga wannan tsakaninta da mace mutum nawa? Ɗaya dai ba? Yawwa, na farkon kawai mamarta ce tsakaninta da mamacin. Ita kuma wannan mutum nawa? Biyu. Akwai mamarta, akwai mamar. An gano sannan ayi. To, malai ce ga kuma wa ibni da ɗan, wa ibni binti bintin da ɗan ƴar ƴa. Jikarka to ɗanta. An gane? Binti, ibni binti bintin. Ƴarka ta haifi ƴa, ƴarta ta haifi ɗa. Na'am? Jika, a tukunna ba ji tukunna ba. Ɗa ne wannan. Eh, ɗa ne. Ɗa ne. Eh, idan jikarka ta haifi ɗa ne. Falmalu lil binti lil binti wahdaha. Malai ce zuga ba ɗaya kuɗin ƴar ƴa za a bawa. Yanzu wani ƴar ƴarin kukula ai, uwar wayancan ce ai. Uwar ce ai.
Tunda da ita da uwayen wayannan ai yaya da kanwa ne su, uwarsu ce. Walaysa li binti binti binti, mala ce yar yar ya, wala ibni binti binti binti, da dan yar yar ya duk ba su da gado. Li'anna bintil binti ala daraja, saboda yar ya ta fi su kusa da kai, wala ala ya hajibul adna, na kusa da kai kuma zai hana na nesa cin gado. Eh, falaqara falaqara. Misalin akar, misalin ƙarshe, halikun an binti akhin shaqiqin, mutum ne ya mutu ya bar ƴar ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, ƴar ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, ƴarsa kenan ba? Wa binti akhin li abin, da ƴar ƙaninsa uba ɗaya. Falmalu lil binti al akhi shaqiqu, malice dukiyar ta ƴar ƙaninsa ne uwa ɗaya uba ɗaya. Walaysa lil binti al akhi li abi shay, ƴar ɗan uwa uba ɗaya ba ta da komai. Li hajbul akhu shaqiqi lil abi, saboda ɗan uwa shaqiqi yana hana ɗan uwa li abi cin gado ai ba? To haka wannan ƴar ma ta hana wacce yarinyar cin gado. Idan ya zama ga ƙanina uwa ɗaya uba ɗaya, ga ƙanina uba ɗaya, kaga ai ƙanina uba ɗaya bai da gado ai, gaba ɗaya kuɗi na ƙanina uwa ɗaya uba ɗaya ne zai kwashe. To haka ƴarsa ma za ta hana ƴar wancan ma cin gado, sai ta kwashe kuɗin gaba ɗaya, wancan yarinyar ba ta da komai. An ce a nan mace ta kwashe kuɗi saboda ba gadon ta take ci, tana cin gadon waye ne? Yawwa, kana gane karatun nan sosai, gashi kuma za mu gama yau. Faman nazala manzilatahu, malaci duk wanda ya zo gurbin sa, ya kunu bi manzilati fil irsi aw al hurman, zai zo ya ci gadon wanda ya tsaya a gurbin sa ne, iya abin da wanda ka tsaya matsayin sa zai ci, shi zaka ci. Idan ma hana shi gado za a yi, to wannan matsayin da ka tsaya shi ya hana a baka gado. Yadda in ka je matsayin zaka samu, to haka in matsayin a hana ka ne, haka zaka hakura ka tsaya matsayin hana ka. Faman adila bi warisin warisa, malice duk wanda alaƙarsa da wanda yake da alaƙa da mamacin mai gado ne, to ɗan shi ma zai yi gado. An gane sannan? Wanda ya haɗa ni da kai yaron, babanka zai iya gada na, to kai ma ɗan shi za ka yi gadon. Amma idan babanka ba zai gaji ni ba, to kai ɗansa ba za ka yi gado ba. Wa man adla bi ghairi warisi la yarisu, duk wanda kuma alaƙa ta da kai, dama babanka ma bai da gado na, to kai ma ba za ka gaji ni ba. Kaman halaka misali, malai shiga ma misali, mutum ne ya mutu ya bar an binti binti an binti binti ibnin, mutum ne ya mutu ya bar ƴar ƴar ɗansa, ɗansa ya haifi ƴa, kun gane? Ƴar ma kuma ta haifi ƴa. Baba ka gane kuwa? Ɗansa ne ya haifi ƴa, a ƴar tana da gado ai, sai kuma ƴar ƴarsa, kun gane sana? Ni ne na haifi ɗa, na haifi ƴa, ƴar ta tana da gado na ai, da na haifi ƴa sai ta haifi ƴa, binti binti ibni, a ƴar ƴar ɗana, ɗana ne ya haifi ƴa, ai ƴar tana da gado na ba? Ita ƴar yanzu tana da gado na ai, saboda jika za ta wajen ɗana namiji ne, amma sai ta yi aure sai ta haifo ƴa. Yanzu wannan kwanan da abin yayi ta zama ba ƴar gidanmu ba, amma ƴar ta ta mutu, wannan ma ta mutu, yanzu wannan yarinyar jikar ƴar ɗana ce. Kun kula namiji ya zo ya shiga tsakani ba? Yanzu wani ai ƴar wani ce ai. To yanzu wannan ɗan kwanan da abin yayi ya hana ta cin gado. Malik cewa ibni ibni bintin, da ƴar ƴar ƴa, ƴar ƴar ƴa, wacce kuma ƴar ƴar ɗa. Falmalu hunaka li binti bintil ibni. Malik yanzu kuɗin gaba ɗaya a nan na ƴar ƴar ɗa ne. Ƴar ƴar ɗa. Ta fi kusa da ni yayi. Me haɗa ni da ita, namiji ko mace? To walaysa al ibni ibni binti shay, ɗan ƴar ƴa bai da komai. Fa innaha wa in tasawa fi daraja. Malik amma ka kula gaba ɗayan su alaƙar su da mamacin ai mutum biyu ne. Amma waye ta zo ta ɓangaren namiji, waye ta ɓangaren mace, sai a gabatar da ɓangaren namiji akan ɓangaren mace. Idh kullu minhuma wasala ila halik bi darajatayn. Dukkan su bi ma da ya ce suna da alaka da mamacin ne da mutum biyu. Ghaira anna bintil binti bintil ibni. Ma da ya ce duk da kuma yar yar da kad ajalat biwarisin fawarasat. Saboda alakarta da mamacin ai namiji ne.
Mai gado ne ba? Sai aka bata gado. Wa amma ibni ibnil binti, amma dan dan ya, dan dan ya, kun gane sannan ba? Ya ta ci ta haifo ɗa, dan ta haifo ɗa, faqad adla bi gari warisi, ai uwarta ba ta cin gado na yi. Falidha lam taris, lam yaris, ma da sa ba shi gado ba, saboda ai shi dan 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 ƴata ne. Dan ƴa kuma ai ba dan gidanku ba ne, ubansa daban. Yawwa, lianna ibn ibn warisin, dan dan da yana gado, wa amma ibn binti falaysa biwarisin, dan ƴa baya gado. Wannan karatun ya kare. Wani ce masha Allah. To Allah ya ba mu ladansa. Fasil samin, malai yanzu to yanzu sai karatu ya fara kyau ba, ya fara daɗi. Fasali na 8, al-yaminu. Za mu fara hukunce-hukuncen rantsuwa, wan nadhru, da kuma hukunce-hukuncen bakance. Malai ce fihi maddatani. A wannan fasalin malai za mu tuna akan maddodi guda biyu. Maddatul ula, malai ce madda ta farko shine fil yamini. Me ake cewa rantsuwa? Ba muna rantsuwa ba? Wallahi, tallahi, billahi, na rantsi da Allah. An gane? Rantsuwa. Tarifu al yaminu, malai ce abin da ake cewa rantsuwa hiya al halfu bi asma'illahi ta'ala. Shine rantsuwa ka rantse da sunan Allah. An gane? Ka rantse da sunan Allah. Aw sifatihi, ko sifar Allah. Ya halatta ka ce na rantse da Allah. An gane? Na rantse da wanda ya halicci sama. Na rantse da wanda ke saukar da ruwan sama. Na rantse da wanda ke busa numfashi. Na rantse da wanda shi kadai ne bai da abokin tarayya. Wannan kaga kana rantsewa da ayyukan Allah, kana rantsewa da sifar Allah. Ya halatta. Wani hawi, wallahi, kaman ka ce wallahi na rantse da Allah la af'alanna kaza, wallahi sai na yi kaza. An gane? Au kuma ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wadda rayuwata take hannunsa. Rayuwarka tana hannun waye? Yasa manzo Allah yake cewa zukatanku na tsakanin yatsun Allah, yuqallibuha kaifa yasha. Allah yana juya su yadda ya ga dama. Au muqallibal qulub, ko kuma ka ce na rantse da wanda ke juya zukata. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala ta'atik wa thabbit qalbi ala dinik. Diya halatta ka rantse da wannan. Na rantse da wanda ke busa numfashi. Allah ne ke busa numfashi. Na rantse da wanda yake kashe bayi. Allah ne ke kashe bayi. Allah ya tawaffal anfusa wallati lam tamut manami hay tawaffaha Allah. Da haka ya halatta ka rantse da irin wannan. Mala ya ce ma yajuzu min hawa ma la yajuzu. Akwai rantsuwoyi da suka halatta, akwai rantsuwoyi da ba su halatta ba. Yajuzu halfu bi asma'illah. Ya halatta ka rantse da sunayen Allah. Ka ce na rantse da Allahu, na rantse da Allah, na rantse da Ar-Rahman, na rantse da Ar-Rahim, na rantse da Al-Malik, na rantse da Al-Quddus, As-Salam, duk ya halatta. Sunayen Allah ne ba? Amma ba a rantsuwa da sunan Allah da malamai suka ce shi karan kanshi sunan Allah ya kira shi, amma ba a so ka jingina Allah wannan sunan. Kamar misali, kamar nahnul waris, a babu a hars me shuka. Am nahnul wari, a antum tazra'unahu, afwan, aw nahnu zari'una. Ka gani? Allah ya ce ku ne masu shuka ko mu ne masu shuka. Kaga yanzu nan ba za ka ce Allah mai shuka ba ko? Yawwa. To duk sunan da ya zama na am nahnu munziluna. An gane? To yin wayannan sunayen malamai suka ce kaman Ash-Shanqiti yana ganin bai halatta a rantsi da su, da kuma sharhu asma'illahi husna. Idh kana annabi ya halifu billah. Annabi ya kasance yana rantsewa da Allah allazi la ilaha ghairuhu. Manzala sai ce na rantse da wanda babu abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai shi. Annabi sai ce na rantse da shi. Na rantse da abin bautan da shi kadai ne bai da abokin tarayya. Wa ya halifu bi qawlihi, yakan rantse kuma ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda rayuwar Muhammad ke hannunsa. Wa halafa Jibrilu, malaka Jibril ya rantse da bi izzatillah, da buwayar Allah, al-azizul Hakim. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah, babu shi. Al-aziz, mabuwayi. To kai cewa na rantse da izzar Allah, na rantse da buwayar Allah, na rantse da ƙarfin mulkin Allah, Na rantse da zatin Allah, na rantse. Wannan duka sifat ne na Allah, ya halatta ka rantse da su. Faqala, sai ya ce wa izzatuka. Malaika Jibril sai ya ce ya Allah, ina rantsuwa da buwayarka, la yasma'u biha ahadun illa dakalaha, babu wanda zai ji labarin aljannan nan wallahi sai ya shige ta. Lokacin da aka Allah ya gama halittan aljanna, sai ya ce ya Jibril, je ka leƙa aljannan nan, ka je ga halittar da na yi. Malaika Jibril ne ya je leƙa aljanna, ya ga irin kayan alatu da ke ciki, kafta kaftan gidaje. Allah mu da masu Allah ba maganar kwata ba ne, ba maganar rabi, ba maganar floti ba ne. Allah abinci iya kallonka. Hurul aini ga sunan barjak suna jiranka. Wallahi alazim. Duk abin da kake so akwai a gidan aljanna. Duk abin da ranka so ko za ka samu. Lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Duk abin da kawai aljanna fa ba maganan wani kace ke salamatu kawo min salamatu aina. Aljanna wallahi daga ranka ya raya apple kawai sai ka ga reshi ya keto cikin ɗakin ka ya kawo apple Allah. Da kai tunanin kai akwai wani mangwara fa na gonar me sunan gwamnati can? Nyako. Na yi akwai wani mangwara da muke ci kaza kaza. Eh kawai sai ka ga ya wallahi sai gare shi. Shi yasa Allah ya ce inuwar aljanna tana iyakanka wa zillin mamdud. Kawai eh inuwar aljanna tana iyakanka. Malamai suka ce in inuwar tana iyakanka to abincin ma a aljanna a kishin gida zaka na cin abinci fa. Kawai idan kana sa sai dai ka daga hannunka kawai ka tsinko ka ci ka ci ka ci ka ci. Idan ka ji ka ƙoshi ba za ka je ka aljanna kana kashi kana toshe hanci ba. Ba aljanna ba ne Allah. Kawai da ka ji ka ƙoshi kuma gashi kana so ka sake sabon lodi kawai sai kai kiyat da kai gyatsa wallahi shikenan zai sauka. Kana yin gumi wallahi shikenan. Gumin da zaka yi shine madadin fitsari, shine madadin kashinka, kuma annabi ce kanshin taron miski yake yi. Allah ya gani wallahi muna son aljannan nan. Allah ne shaida. Wallahi muna so. Duk wanda baya son ya daga hannun gani. Wanda dai baya so. Manja tau? Baka so? Ona ka baka so ne yayi. Wani yaro ne ƙarami aka ce masa kai Allah sarki wani dan aljanna. Yace ni ba na so, wallahi ni ba na so. Aka ce sai ya ce wallahi ni wuta ina so. Yaro ne ƙarami. Bai san aljannan ba ne, bai san wutan ba ne. Yasa yake cewa ma baya so. Eh wala yajuzu alhalfu bighairi asma'illah. Mali ce bai halatta ka rantse da wani abin da ba sunan Allah ba, wa sifati ko sifar Allah, sawa'un kana al-mahlufu bihi mu'azzaman shar'an. Mali ce ko da ko wanda zaka rantse da shi din a shay'ance yana da girma, bai halatta ka rantse da shi ba. Kal ka'abatu al-musharrafa, mali ce kaman ka'aba mai daraja, kace na rantse da ɗakin Allah, a'a bai halatta ba, komai daraja ka'aba. Amma ya halatta ka rantse kace na rantse da mai ɗakin da mai ka'aba.
Kamar da Larabawa suke saboda
Wa rabbul ka'aba, na rantse da ubangijin ka'aba. Ka'aban ta waye? Ta Allah ce. Yawwa. Hamaha Allah, malici Allah ya tsare mana ita. Wan nabiyyu, hakan nan bai halatta ka rantse da annabi ba. Am lam yakun wan nabiyyu am lam yakun. Maliki cewa hamaha Allah wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, maliki da annabi sallallahu alaihi wasallam am lam yakun, ko da ko mun yi abin ya kasance bai halatta ka rantse da komin darajarsa komin girmansa bai halatta ba. Wa zalika li qauli sallallahu alaihi wasallam, maliki saboda faɗin manzala da ke cewa man kana halifan, duk wanda zai rantse falyahlif billah, to rantse da Allah. In ba za ka rantse da Allah ba, aw liyasmut, ja baki kai tsit ka huta. Wa qaulihi annabi sallallahu alaihi wasallam la tahlifu illa billah, kada ku rantse da kowa sai da Allah, wala tahlifu illa wa antum sadiquna. Annabi ce kar ka rantse fa sai kana da gaskiya. An gane? Ba a so ka rantse akan ƙarya. Ka san matsalar ne? Ka saka Allah, in ka rantse da Allah ka saka Allah tsakani ne. Eh wala taj'al Allah urdatu li aymanikum an tabaru wa tattaqu wa tusli bainan nas. Shi yasa mutanen da lokacin da akwai imani da yawa, Idan kuna husuma da mutum akan wannan abin, sai ka ce nawa ne, sai ce nawa ne fa, sai ka ce masa to rantse, sai ce ya wallahi ya san nashi ne, amma sai ce babu komai na bar maka. Allah gashi dai gaskiyarsa ce ma, amma da ya saka Allah a tsakani akan gaskiya ma, to wanda ya haƙuri bar maka abin duniya dai. Shi yasa kake gani a musulunci ai in aka je kotu aka samu yamutsi sai a ce a rantse. Kamar mai misali Imam al-Haramain a cikin littafinsa Badr al-Zawjayn wa Tuhfatul Haramain yake cewa idan aka samu rigima aka je gaban alƙali kotu, mata ta ce miji ya sake ta saki uku, sai miji ya ce a ƙarya ne, saki ɗaya mata ko biyu ya mata. Muna ji? A ƙa'idar musulunci shine a babin saki magana da ake karɓa shine maganar miji, tunda saki na hannunsa. Idan ana maganar idda kuma maganar mace ake karɓa saboda ita take yin idda ko? Ai namiji baya jini. Ka inda muna jini da an ga kes. Eh fa, ai da ba kyau ai. Allah sai ya tsare mu dama ba mai. Eh, to kaga tunda ita take yin abinta, in ta ce yanzu kai ka saba a gidanka tana yin wata wata take yin jini, tana zuwa gidansa a wata ta yi wata ɗaya, ta yi wata biyu, wata na uku ya je na rabi, kana jira saura sati biyu ta gama, sai ka je ka ce na dawo da ke, ce ina? Ce aure na mana, ta ce ai tun yaushe kuma na gama idda ai. Ƙarya kike munafuka, ai da kina gida na wata wata kike. Ta ce wallahi na gama. Yanzu a nan tunda ita take abinta, maganar za a karɓa. Amma maganar saki da yake a hannun miji yake, maganar shi za a karɓa. Amma da haka Malikiya suka ce da aka samu irin wannan rigimar, miji ya ce ɗaya yayi ko ya ce biyu yayi, mace ta ce uku ya mata, to sai a ce to za a karɓi maganar taka amma za ka rantse. Ma'al yamin. To idan a wancan lokacin daɗin fa da kake ya cewa mutum ya rantse, idan mutum ya san bayi da gaskiya wallahi ba zai rantse ba. Kai wani na da gaskiya ma sai ya ce ya haƙura ya bar macen da ya sa Allah a tsakani. Amma yanzu fa wani an kafin ma alƙalin ya nema ma ya riga ya rantse. Ce alƙali billahi tallahi wallahi mata ta saki biyu mata. Za ka samu mutum a wajen kotu ma ka biya shi je ya rantse har ya dafa Qur'ani ma? Kes mai sauƙi. Ke sa manzo Allah ya ce kada ku rantse sai kuna da gaskiya. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Annabi ce duk wanda ya rantsuwa ba da Allah ba to yayi shirka. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad kafara. Duk wanda ya rantse ba da Allah ba, annabi ya ce ya kafirci, ya kafirta. Saboda me yasa? Gurbin da ake sa Allah ka sa wani rantsuwa ai bauta ce ai. Bauta ce, kamar ka bauta wannan ka rantse da shi ai. Yasa aka hana. Aqsamuha, malai ce akwai kashe-kashen rantsuwa. Al-yaminu thalathatu aqsamin wa hiya. Malai ce rantsuwa gida uku ne. Ga sunan kamar haka. Al-gamus. Akwai rantsuwar tsindime. Tsindima abu, nitsa abu. Bisa ake cewa al-gamus, gamasa. Wa hiya an yahlifu al-mar'u muta'ammid al-kazibi. Mutum da gangan yayi ƙarya kuma ya rantse. Ƙarya zai yi sai ya rantse. Eh yauwa irin na kotu. Ka hanya ƙul, kamar ya ce wallahi laqad ishtaraitu kaza bi 50 masalan. Kamar ya ce wallahi kaga wannan wallahi 50,000 na siye shi ko naira 50 na siye shi, wala wa huwa lam yashtariha, alhali ba haka ya siya ba. Aw ya ƙul, ko ya ce wallahi laqad fa'altu kaza, ko ya ce wallahi na aikata kaza, wa huwa lam yaf'al, alhali bai yi ba. Ya ce wallahi na yi kaza, alhali bai yi ba. Wallahi ban yi ba, alhali yayi. To wannan yayi rantsuwar gamus. Ka san illar wannan rantsuwar? Tsindima ka take fa a cikin zunubi, tsindima ka take a cikin wuta. Wa summiyat hadhihi al-yamin bil gamus. Malici an sa wannan rantsuwar da suna mai nitsarwa, lana tuhmi sahiba fil ism, saboda tana tsindima mai yinta a cikin zunubi da sabon Allah. Wa hadhihi al-yaminu hiya al-mu'ayyinatu bi qawli rasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan rantsuwar ta ƙarya ita ce manzo Allah yake nufi da cewa man halafa ala yaminin, duk wanda yayi wata rantsuwa cikin rantsuwoyi, wa fiha fajirun, alhali akanta ya san ƙarya yake yi, liyaqtabi biha mal mar'in muslimin, domin ya karɓi wani dukiya da ke hannun wani musulmi, laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, ranar kiyama zai hadda Allah lana fishi da shi. Wannan abin da ake sayarwa Ya ce 10,000. Sai ce a sauƙin sa mana. To ka 9,500. Sai ce ba kai haƙurin ba da 7,000 mana. Sai ce wallahi tallahi ni ma ban samu a 7,000 ba, kuma ƙarya yake, 6,000 ya siya ma asali, ko 5,000 ma. Kaga yanzu ya yi rantsuwa kan ƙarya, ya faɗa cikin wannan hadisin. Shi yasa a cikin littafin Min Khazanatul Fiqh Maliki, Min Khazanatul Fiqh Maliki littafi ne guda an haɗa kundin malikiya a ciki. Akwai littafin da wani Ibn Arafa ko wani cikin malaman malikiya ya rubuta su, littafin Ahkamus Suq. Wallahi littafi ne sukutum, babu abin da yake cikin la hukunce hukuncen kasuwanci kawai zalla. Allah, har magabata suna cewa idan mutum ya zo wajenka siyan abu, sai ya ce maka nawa yake a wajenka, sai ka ce kawo na fasa siyarwa. Dan idan ka ci gaba ana tambaya kana cewa a waje na kaza yake, yau da gobe shedan zai iya raya ma kai ƙarya. In ka fara ƙarya akan abun kuma wata ran zaka yi rantsewa. Dan idan ya ce ma nawa yake a wajenka, sai ka ce masa ni ma a wajena 500 yake, haka ka siya 500 ne. Sai su a baka riban 50 mana, ka baka riban 100 mana, sai ka karɓa. To wata ran yau da gobe shedan zuciya ba ta da ƙashi. In ka ga misali akan ka siya 500, inda ciniki za ku yi zai yi ka siyar masa 1,000 ma ai, in babu ƙarya halarka ci ai. To amma ka san mutane, wani ka gaya mashi asali abin da ka siya sai to bari in baka ribar kaza, to ya je inda ka siyo ya siyo mana, in dai gaskiya ne. Magana Allah muke ba. Duk ya cire kuɗin mota. Na je siyan littafi satin nan, sai wani ya zo wajen mai littafi sai ya ce masa nawa wannan littafin? Sai ya ce masa a 2,000. Sai ce kai ya sa yayi tsada. Sai mai sayan littafin ya ce wallahi ni ma a wajena naira 1,800 yake. Kenan da zai siyar 2,000 nawa ya ci? Kun yadda? Sai ce haba kai kuma bawan Allah, ai 200 yayi yawa. To yanzu dan Allah dan Annabi, shi nawa me ya kalla? 200 ba? Ya ce daga Kano zuwa garin nan, littafin da kafa shi ya zo? A me aka kawo shi? Kina mar kuɗin mota? Idan aka sauke a bakin kasuwa, za a biya ɗan dako ya sa? Zaman da yake a shagon, shagon ba siya aka yi ba? Na'am? Eh, misali in ma shagon haya ne ko ba a biya wa shagon haya, duk ba yana kan ribar ba? Akan 200 ne ya tsaya ake ta mai wannan lissafin.
Wannan ma ba tafiya kan ya je ya sayo da kafa sai ya tafi biya mota ya.
Eh, wannan ma barakallahu fik. Wannan ma ai sama ba da kafa shi ya je ya siyo ma kenan. Eh. Haka ne, shi wanda ma kyashin 200 yake yi. Shi yasa dan kasuwa muna magana da shi ya ce min wallahi da ba dan Allah ne kawai yake sa wa kasuwancin mu albarka ba, irin dan kayan kwali ne. Ka san ba abin da kashe rashin riba. Allah ya ce Allah wallahi ya ce mun ka siyo kayan 200,000, wallahi ka ci 5,000, wallahi ka gode wa Allah. Billahi la ilaha illallah. Ya ce in ka siyo kayan 200,000 ka ci 5,000 riba, wallahi ka gode wa Allah. Ya naira 130. Naira 100 da naira 30. Ya ce wannan sai ka yi sa'a. In ka siyo shi 12,200 nawa ka ci? 170 ba? Ya ce wannan sai ka yi sa'a. Ya ce kuma haka mai ɗan wake sai ta ɗauki buhun fulawan. Sai ta gama jefa ɗan waken ta sai ɗan waken ta baka 12,000 ma. A abin riba ne a 130. Me kake dariya? Sai ka siyo buhu 10 za ka ci naira 1,300. Buhu 10 nan kusan 120,000 fa. To yasa manzo Allah yake cewa laqi Allahu alaihi ghadban. Zai adda Allah ranar kiyama Allah na fushi da shi. Wa hukumu yamin ligamus, mala ya ce hukuncin irin wannan rantsuwar ta ƙarya annaha la tujzi'u fiha al-kaffara. Mala ya ce ba maganan ka ce bari je yi kafara, ita ba ta da kafara ba saboda girman laifinta. Wa innama tajibu fiha at-taubatu wal istighfar. Duk laifin da aka ce ka kai masa kafara yana da sauƙi ba. Yanzu misali da wanda azumi ya tara da matarsa da rana a Ramadan zai azumi guda nawa? 60 ba? Ya biya ɗayan ba? Kes ɗin shi da sauƙi akwai wanda ya ɗauki ruwa da gangan da rana ya sha. Mai ruwa da gangan da rana ya fi muni saboda shi babu magana ya azumi 60.
Kawai zai ta tuba, yana istighfari, yana ta kuka, yana yawaita azumin nafila. Idan Allah ya ga dama ya yafe masa, in bai ga dama ba ya ji Allah ya gasa shi. Wa zalika li azmi zambiha. Malai ce saboda abin da yasa aka ce babu kafara ma saboda girman laifin abin da kai. Wala siyama idza kana yatawassal biha ila akazi haqqi imri'in muslimin bil batil. Malai ce musamman ma a ƙaryar taka da karantsi akan ƙaryar, idan zama a cikin haka akwai abin da zai sa dukiyar wani musulmi ya shigo hannunka a babin kasuwa. Allah ka tsare mu, ka kiyaye mu, ka tsare mana imanin mu. To mu ƙarasa mana. A sai kuma lagawul yamin, akwai rantsuwar wargi, irin abin da muka saba, wallahi kaza, wallahi kaza, wallahi ba kaza ba ne, wallahi ba kaza ba ne. Babu a zuciyarka, magana ce da gobe wanda zaka zo, wallahi ba zan samu zuwa ba, bata ma ji zuciyata ba, zai yi ma na faɗa ban san na faɗa ba. Kamar wani aka ce masa ya ka sa kun ya riga ya saba da rantsuwa yi komai sai ya rantse. Wani aka yi saba da ashar, aka ce in kai suka yi magana biyar baka sa zagi baka sa ashar ba, za baka 1000. Ya tsaya ya taking balance, ya mana ya tsaya ya ja iska, ya ja irin ya tsara iya abin da zai faɗa ya zama babu ashar a ciki. Sai da ya magana uku, da ya zo na hudun ya ɗauko wani babban ashar ya loda. An gane? To akwai irin wanda ya saba da irin faɗan abu haka. Shi yasa maliki cewa wai ma yajri ala lisanil muslim ala lisanil muslimin min al-halif bidun qasdin. Shine abin da yake gudana a harshen musulmi babu manufarsa, bai nufata ba. A wallahi kaza kaza, wallahi kaza. Kaman yakthir fi kalami qaul la ila la wallahi, kamar irin ana magana ce a wallahi ba haka ba ne, a wallahi haka ne, wa bala wala ce eh wallahi haka ne. Ya saba yau da gobe kawai yana cewa wallahi wallahi ne, ba yana nufin rantsuwa ba. Da kaul Aisha radiyallahu anha, na Aisha take cewa allahu fil yamini kalamu rajulin fi baiti la wallahi i wallahi. Abinda ake cewa rantsuwa ta lagau, irin mutum a gida yana magana ce eh wallahi, a wallahi kaza, wallahi ba kaza ba ne, wallahi kaza, irin kai ma dai ka san ba da zuciyarka ba, ita ake nufin nan babu kafara a kanta. Wa minha an yahlifa al-muslimu ala shay'i yazunnu kaza fa yata'ayyana ala khilafi ma kana yazunnu. Na daga cikin rantsuwar wagi, mutum ya tsammaci abu a haka kuma sai ya rantse a kai, kuma sai abin ya bayyana ba haka ba. Misali, kun yi waya da mutum, ce masa kace mun yana ya ce wani kana ina? Sai ce wallahi ina ƙofar jikin masallacin nan. Kawai sai na ji tafiyar takalmi. Sai wanda ya ce min wa yake zuwa? Sai na ce Abubakar ne. Anya kuwa? Sai na ce wallahi tallahi shine. Dan mun yi waya ya ce yana nan. Na ji tafiya, wa zan yi tsammani? Kuma sai na ga shi ba shi ba ne. To yanzu wannan na gina akan zatuna, babu kafara a kaina, ya zama lagawu. Ko kuma malamai suka ce ka hango mutum daga nesa, kamar da zamanin da mata suke sa yayin jallabiya, ba kuna gani ba? Ba kuna gani ba? Jallabiya irin ta jikin wannan mata suke shafin ɗinta su dinga shawa. Za su yi shafin jallabiya su dinga sata. Kaman shekara 2 da ya wuce har yayi aka yi sosai fa a irin su Ramat University ina jallabiyan maza mara lankwashi mai half collar, mace za ta ji a yi shafin ɗin jallabiya eh fa da links ɗinta da komai. Suna yi? To ai ka ji ma. To yanzu misali sai ka hango dan Allah da jallabiya, dama kuma yar arna ce bata sa komai akan ta ba. Daga nesa mutum da jallabiya, ce wancan waye? Ya ce wallahi namiji ne. Akai wallahi namiji ne. Yana matsowa kusa sai ga ashe mace ce. Yanzu ka rantsi akan yaƙini ba, to babu kafara kanka. Malai ce duk wannan babu matsala. Wa kuma hadhihi yamin annaha la isma fiha, malai ce irin wannan rantsuwar babu zunubi akan ta, wala kafara tajib ala qailiha, babu kafara akan wanda yi ta. Saboda faɗin Allah da ke cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, Allah ba zai kama ku da wargi cikin rantsuwoyinku ba, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, Allah yana kama ku ne da hukunci abin da kuka kulla ya ƙarfafa na rantsuwar ku. Na ƙarshe na uku, al-yamin mu'aqqada, ita ce rantsuwar da ka kulla ta, ka karfafe ta, ta je zuciyarka, kake so ka tabbatar da abu da gaske, wannan sai kai kafara. Wa hiya allati yaqsudu aqduha ala amrin mustaqbal ka an yaqul muslim, ita ce wadda ake kulla ta akan wani al'amari da ke gaba, kamar musulmi ya ce wallahi la af'alanna kaza, ya ce wallahi sai na yi kaza, aw wallahi la af'ala kaza, kuma ya ce wallahi gobe ba zan yi kaza ba. Fa hadhihi, kuma sai yake so ya so zai yi ko ya so ba zai yi ba. Kaga yanzu ya rantse ya ce ba zai yi ba, kuma ya ce zai yi. Ya rantse ya ce zai yi, kuma sai ya bayyana ashe ba zai yi ba. Irin wannan allati yu'akhadhu fiha alhanis, irin wannan Allah yana kama mai yinta.
Walakin ita ce Allah yake cewa sai da irin wani rantsoyin yu'akhizukum bima aqadtumul ayman, Allah yana kama ku da irin rantsuwoyi da kuke ne da gobe. Hukumuha, malai ce hukunta shine anna man hanasa fiha asima, duk wanda anna man hanasa fiha asima wajabat alaihi kafaratu bizalik. Malai ce duk wanda ya aika ya kiran ya kin kafara kanta, to yayi laifi kuma ya zama wajibi akan sai yayi kafara. Fa in fa'ala saqatul ismu anhu wa zala. Amma idan yayi kafarar rantsuwar, to yanzu yin kafarar ya ɗauke masa laifin da yayi. An gane? Daga yayi, in bai yi kafara ba yana da zunubi, yana yin kafara zunubin ya kau. Allah ya sa mun gane. Za mu tashi insha Allah ma tasqutu fil kafara bil kafara, abin da yake sauke maka kafarar ka. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.